Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 72. Mama ta kalle shi cike da mamaki. Da gaske? A nan ya kwashe labarin kuma ya faɗa mama. Sai ta yi murmushi. Ai kana ganin ta kasan 'yar babban gida ce. Yarinya tana burge ni. Ko kaɗan ba ta da ɗaukar kai. Ko bayan fitar kama sai da ta shigo nan wai take tambaya ta ina za ka je, wai ta ga ka fita da gaggawa. Faruk ya ɗan murmushi yana ƙoƙarin siyan data a layinsa na MTN, don rabansa da ya chat har ya manta. Ta cika rawar kai ne. Ba za ka ganta ka ce wannan mutumin mahaifinta ba ne. Kai dai kamar baka gama karantar mutane da rayuwa ba Faruk. Ai ‘yan adam kamar yatsun hannu suke, kowa da yadda Allah ya yi shi. Haka ne, bari na kira Shamsu na tambaye shi yadda aka yi maganar gidan. Ya kamata kam, domin tun da zafi-zafi akan daki ƙarfi. Cewar mama tana murmushi, zuciyarta ƙal da farin cikin da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Yana ƙoƙarin kiran Shamsu saƙo ya shigo imel ɗinsa sakamakon data da ya kunna. Sai dai bai tsaya duba saƙon ba ya kara wayar a kunnensa. Talba. Yana gama waya da Aminatu Ali ya kira wayarsa. Sai dai ya gyara zamansa sannan ya ɗaga ya sa a sifika don baya jin kai wayar kunnensa. Hello? Ranka ya daɗe, ya jikin naka? Alhamdulillah. Kana jin wani ciwo yanzu? Eh, ƙirjina ne kawai, sai kuma cikin kaina. Ina jin yana ɗan sara min amma ba sosai ba. Waye ya kwana da kai? Momi? Aminatu? Ko Kabir? Ko wata sabuwar dokar asibitin ce dole sai an san wanda ya kwana da ni? Ali ya yi murmushi mai sauti. A'a, akwai abin da nake son tambaya ne. To ka tambaya mana. Ba kai zan tambaya ba, wanda ya kwana da kai zan tambaya. Kabir, ya amsa masa a taƙaice. Ok, good, zan yi magana da shi. Sannan kar ka ci abu mai zafi da Allah. Amma ka san bana son abu mai sanyi ko? Eh, amma yanayin da kake ciki yanzu ba a son ka ci abu mai zafi ko mai yaji. Idan kuma ya zama dole kar yayi zafin da kake shan ti. Jiya ma manta ne ban faɗa maka ba. Naji, ina maƙocinku yake? Yana gidansa. To ina son magana da shi. Shalele ta damu sai ta yi magana da shi. Ka ce sai an yi masa DNA da su waye waye kafin ka bar shi ya ganta. Eh, dan na tabbatar yayanta ne da gaske. Kuma za a je har gurin polis tare da lauya na ai duk abin da ya dace. Kama shi za ka yi ne? Me yasa zan kama shi? To me yasa kake maganar 'yan sanda har da wani lauyanka? Ba za ka fahimta ba ne. Mutane yanzu ba abin yarda ba ne. Ba mu da tabbacin yayanta ne ko ba yayanta ba. Za a iya raɓarta a cutar da ita kamar yadda aka yi a baya. Sannan abu na biyu, wani zai iya kawo wannan shawara. Amma idan an kawo ita bata san yayanta ba? Haba Talba, Aminatu fa ba jaririya ba ce. Ta san in ta yi daidai ta san akasin hakan. A'a, ni ta wuce haka a gare ni. Mace ba ta da wayo komi girmanta, balle wannan da yanzu take sanin rayuwa. Na buƙaci kai min haka ne saboda ka san halin da nake ciki. Da lafiya ta ƙalau zan yi komai da kaina ne. Shikenan, sai kai wa lawyer naka magana ai. Zan tura masa saƙo yanzu. DNA ɗin fa, zan kula da wannan. Talba ya kashe wayar, sannan ya mai da hankalinsa gurin tasbihin da yake da yatsun hannunsa. Misalin ƙarfe 7:30 na safe Dadi ya kira shi, ya amsa kiran daidai da shigowar Kabir ɗakin. Kallonsa kawai Talba ya ɗauke kai yana miƙa Dadi gaisuwa ta wayar. Good morning, Daddy. An tashi lafiya? Ya jikin naka? Alhamdulillah. Kana samun sauƙi? Sosai ma Daddy. To ya ƙirjin naka? Da sauƙi fa Daddy, komai ya daina min ciwo yanzu. Alhamdulillah. Allah ya ƙara tsarewa. Kuma sai ka kula da kanka Mu'az. Yanzu fa iyali za ka fara. Kai da ya kamata a ce idan ka ga wani yana yin haka kai masa faɗa? Sai kuma a ce kai ne kake yi? Ita rayuwar nan ɗaya ce, rai ɗaya ne, da zarar ka rasa shi ba za ka sake samun wani ba. Idan ma kana ganin kai in ka mutu baka da wata matsala, ka yi tunanin mutanen da suke tare da kai. Su ya za su rayu idan baka raye, ya kuma za su ji idan wani abu ya same ka? Insha Allah zan kiyaye Daddy, hakan ba za ta sake faruwa ba, sai dai abin da Allah ya kawo kawai. Haka nake son ji, Allah ya ƙara tsarewa. A kan mutumin kuma zan yi magana da CP, akwai wanda za su zo su ɗauki Aminatu su tafi da ita gurinsu, sai ta zayyana musu yadda fuskar mutumin yake, su za su iya gano ko waye. Yanzu? A'a, ba yanzu ba, wataƙila gobe ko an jima. Bai dai faɗa min takamaiman lokacin da za a kai ta ba. Ok, amma da za su bari in ji sauƙi Daddy, don ita ma yanzu hankalinta ba a kwance yake ba. No, ba wata matsala, zan yi magana da shi. Shi kuma na san ba shi da wata matsala. Na gode sosai Daddy.
Ya welcome. Kabir ya kalle shi yana ɗura allura a cikin syringe. Yaron daɗi, ba na hannunka zan maka allura. Ba na son ta bacci don Allah. Jiya ba kai baccin da ya kamata ba, ko da aka kira sallah idan ka biyu. Amma ba ciwo ne hana ni baccin ba ai. To me ya hana ka? Ban sani ba, kawai dai ina ta tunani ne sai baccin ya ƙi ya ɗauke ni. To me kake tunani? Kai da kake da komai a kusa da kai? Sannan ka yi sa'a mata biyu ka samu a lokaci ɗaya? Talba ya murmushi. Ka san kana tsara rayuwarka ne Allah yana tsara maka yadda za ta kasance. Ban taɓa zaton zan iya zama da mata biyu ba. Kai ma kuma ai dan baka so ne. Na kusa ai, ban samu wanda nake so ba ne shi yasa. Kuma ni har yanzu daɗi da momi ba su mai da hankali a kaina ba, balle su min magana aure ko irin haɗin nan da ake na zumunci a yi min. Wai ko dai ba ni da farin jini ne? Wannan karan Talba dariya yayi sosai. Oh man, wani irin farin jini kuma? Allah nake gaya maka, ka gani dai kyakkyawa, amma a ce wai mata ba sa rububi a kaina. To ko dai aljana ce ta aure ni? Ka aje maganar wasa, kai ne baka ba su dama ba, sannan ka cika ɗaurewa da yawa, kuma kai ma kanka baka ga wadda kake so ba ne. Au, ni ne ma na cika ɗaurewa? Talba, har kana da bakin da zaka ce wani yana ɗaurewa da yawa? Kai ma zuwan yarinyar nan ne fa ka waye, ta wayar da kai ka shigo gari har kake sakewa da mutane. Ya yi murmushin gefen fuska. Ina son ta ne. Na sani, Kabir ya amsa, sannan ya zauna kusa da inda yake zaune, ma'ana kan gadon. Idan ka haɗu da wanda kake so, wani abin baka san kana yin shi ba. So babu ruwan shi da matsayi, babu ruwan shi da kyau ko muni, babu ruwansa da kuɗi, sarauta ko talauci. So na gaskiya babu ruwansa da wannan. Yana canja kowa kuma ya canza komai. Talba ya kalle shi yana murmushi da kuma tunanin yadda yake magana. Ka samu wanda kake so ne? Ban samu ba. Zuciyata dai ta fara son wata yarinya. A familin mu? A'a, a cikin asibitin nan. Farkon abin da ya fara burge da ita shine nutsuwarta. Nutsuwa da kunya yana daga cikin abin da yake ƙara mace kyau da kwarjini. Kaga 'ya'yan talakawan nan suna da mugun shiga rai kuma suna da tarbiyya sosai ga kunya. Ba dukansu ba, ko ina akwai na kirki kuma akwai ɓata gari. Na sani, amma mafi yawansu haka suke, suna da nutsuwa da tarbiyya. Daga ƙarshe dai Kebi ya faɗa soyayya. Talba ya faɗa yana dukan kafaɗarsa, sai ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. Ƙwarai kuwa, amma abin dariya shine ban ma san ta ya zan tunkare ta ba. Ce mata zan ke kyakkyawa, ya kike, zan iya samun lambar wayarki? Ko kuma ce mata zan yi jimana, sunana Kabir, me ya sunanki? Ko kuma a'a, wataƙila zai fi idan na ce mata zan iya kai ki gida? Ya dafe hancinsa yana jin kalaman sun masa wani iri. Zama a rayuwarsa bai taɓa taron mace ya tsaye da ita da sunan so ba. Ko da ko a chat ne bai sanya nuna mace wani abu soyayya ba. Talba ya murmushi mai sauti. Wataƙila kuma zai fi kyau idan ka taimaka mata idan har mai neman taimako ce. Ka san wasu matan ba sa son tambaya kai tsaye. Wasu ma za su ga kamar wulaƙanci ne cewa ka rage masa hanya ko kuma wani abu makamancin haka. Kar kuma ka je wa mace kai tsaye wai ina ƙaunar ki. Ka fara da wani abu da take so ko yake burge ta. A nan take aiki ne? A'a, ina tunanin jinya take. Kaga kenan zaka iya rasa ta a kowane lokaci. Dole ne ka yi wani ƙoƙari idan har kana son ka tsira da soyayyarka. Duniya juyi juyi, wai yau kai kake bani shawarwari akan soyayya. Kabir ya faɗa yana kallon Talba da murmushi a fuskarsa. Talba ma murmushin yayi. Ƙwarai, saboda yanzu kana jin irin abin da nake ji. Na ji, ba na hannunka, na ma ba allura ta sha iska. Ya faɗa yana ƙoƙarin canza tsinan allura. A'a, don Allah na faɗa maka ba na son ta baccin nan. Zan yi bacci da kaina an jima. Ok, amma ka tabbatar kana cin abincinka kana shan magani. Ya ajiye allura. To likita. Kabir ya yi dariya tare da juya ya kalli ƙofar da aka turo aka shigo. Aminatu ce ɗauke da kwandon abincin da Hajiya Laraba ta zuba a Talba. Mijin Hajiya Laraban kuma yana biye da ita. Talba da Kabir suka haɗa baki wajen amsa masa sallamar. Sai ya ƙarasa gurin Talba fuska a sake yana masa ya jiki. Talba ya amsa yana tambaya sa ya aiki da yara. Komai lafiya, mamanka ta ce a gaishe ka, wai za ta zo anjima. Ok, Allah ya kai mu. Kabir ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya fice daga ɗakin. Wanda hakan ya ba mijin Hajiya Laraba damar zama yana faɗin ai abin ma ya zo da sauƙi, Allah dai ya ƙara tsarewa. Amin amin. Sai ya miƙe tsaye. Bari na wuce, zan sauke yara a makaranta kar su latti. Ok. Ya ciro kuɗi mai yawa ya miƙa Aminatu. Karɓi wannan kya rage wani abin. Sai ta girgiza masa kai da sauri. A'a, akwai komai a nan, babu abin da muke siya. To kyauta ake baku in ban da ƙuruciya irin taki? Karɓi mana.
Ya faɗa. Talba ya amsa da faɗin, wallahi babu abin da za mu karɓa. Haba, ziyara ai ita ce mai muhimmanci. Rantsuwar da Talba ne ya saka shi ya mai da kuɗin aljihu, ya masa addu'a ya fice. Ƙofar na rufewa Talba ya kalli Aminatu. Sai ta sakar masa murmushi ta matsa kusa da shi, ta kai hannu ta taɓa jikinsa. Ya jikin? Ya haɗe fuska. Ban sani ba, fushi nake yi kin ce biki mafarki na ba. Ta kai hannayenta kan fuskarsa ta matse masa kumatu kamar za ta kwance su. To ban yi ba sai na yi ƙarya? Da kin kwanta da ni ai dole ne zaki mafarki na. Ta yi murmushin da ya ƙara a fuskar ta kyau. To zan yi gobe. Ya miƙa hannunsa ya shafa hannayenta yana matso da fuskar ta kusa da nasa. Ya yi kisan ɗin goshinta, sannan hancinta, kana ya dire a kan bakinta. A hankali ya dinga tsotson leɓenta wanda hakan ya sa ta rufe idanunta tana shaƙan numfashinsa. Ya rungumo ta ya dawo da ita jikinsa sosai yana kallon idanunta da ke rufe. Wani irin zaƙi yake ji a leɓen nata kamar an saka mata zuma, ga kuma wani laushi da yake kamar madara. A hankali ya cire bakinsa sai ya goga mata leɓensa a kan nata. Ya riƙe hannunta yana murza yatsunta a hankali. Sweet lips, ya faɗa da muryar da ita kaɗai za ta iya jinsa. Sai kallon leɓen nata yake yana jin bai ishe shi ba. Ta buɗe idonta tana sauka daga jikinsa. Ga abin karin kumallo. Wani kallonta yake kamar yau ya fara ganinta. Har ga Allah bai san adadin ƙaunar da yake wa Aminatu ba. Idan tana kusa da shi yana jin kamar ya haɗiye ta ta zauna a cikinsa. Komai nata ya yi masa. Ke kin karya ne? Ya faɗa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Eh, mun karya a can, wannan naka ne. Haɗa min. Nan ta shiga zuba masa abinci kamar yadda ya buƙata. Ka ce yau za ka haɗa da Yaya Bashir ko? Eh, amma sai an jima za a zo da shi. To, ta amsa tana murmushin jin daɗi cike da zaƙuwa. Laila. Sai da ta ja ƙofar ɗakin sai kuma ta dawo ta tsaya a jikin ƙofar ta kara kunnenta tana sauraron abin da Momi take faɗa ita da Mama Saratu. Sai da ta ji alamar Momi za ta fito sannan ta ɗaga daga jikin ƙofar ta sako ƙasa da sauri ta nufi kicin. Mera ta samu a tsaye tana wanke kayan da suka ɓata. Tana ganin ta ta gaishe ta da sauri. Sai ta ɗaga mata kai alamar amsa ba tare da ta amsa da baki ba. Kofi ta ɗauka ta tara a famfo, ta cika shi da ruwa, sannan ta shanye tana jin kamar numfashin da take baya wadatar huhunta. Me yasa Momi za ta yarda a kashe Madina don kawai wani ra'ayi nasu na daban? Idan aka kashe Madina za su samu mafita? Shin asirinta zai rufa har abada? Ko kuma wata matsala za ta ƙara faɗawa? Anya lokaci bai ba da ya kamata ta karɓi ƙaddararta? Idan wancan kuskure ne yanzu kuma menene? Ganganci ko? Ta daɗe tana mafarkin Baba da tunaninta, ita da ta yi akan kuskure ma kenan. Yanzu kuma idan ta yi a ganganci fa, me makomarta? Kiran da Momi ta yi mata ne ya katse mata tunanin da take, ta jiyo a firgice numfashinta har yana rawa. Na'am? Baki tafi ba? Ina? Ta tambaya tana jin kalmar kamar wata baƙuwa ce a kunnenta. Da mamaki Momi take kallonta. Tunanin me kike yi? Ba cewa nake kai wa Talba abinci asibiti ba? Eh, abincin na shigo ɗauka. Momi, don Allah kar ku sake aikata wani kuskuren. Momi ta kalli Mero, ta kalle ta da sauri tana ɗan zare mata idanu alamun ba ta son su yi magana a nan. Ita kanta Laila ta manta da Mero a gurin, har sai da Momi ta yi mata ishara da ido. Je ki kai masa abincin. Oke, ta faɗa sannan ta juya ta fice daga kicin ɗin ta nufi dining. Sai da ta ɗora hannunta akan kulolin sannan ta tuna da kiɗin motarta. Hakan yasa ta ɗauke hannunta ta juya ta koma sama. Ta shiga ɗakinta ta ɗauko mukuli da wani ɗan ƙaramin mayafi da wayarta ta fito. A hankali take sakowa ta sako ƙasa ta nufi kulolin. Wannan karan bata tsaya jiran masu aiki su kai mata mota ba. Sai ta ɗauka da kanta tare da tray ɗin ta nufi ƙofar fita falon. A nan kam sai da ta ajiye kayan hannunta ta buɗe ƙofar sannan ta ɗauki abincin ta fice. A gidan gaba ta saka sannan ta zagaya ɓangaren direba ta zauna ta yi wa motar ki. Cikin mintunan da ba su fi 20 ba sai ga ta a asibitin. A gurin da aka tanada domin faka motoci ta faka motarta sannan ta buɗe ta fito ta ɗauki abincin ta shiga da shi ciki. Tana isa ɗakin ta tura ƙofar ta shiga ba tare da tunanin komai ba, kuma sai ta ga abin da bata yi tsammani ba. Aminatu na zaune kusa da shi, yatsun hannunta na soke cikin na Talba. Ta kwanta da kanta a kafaɗarsa tana kallo da wayarsa da ke riƙe a ɗaya hannunsa. Ta ji zafi matuƙa, kuma ba za ta iya bayyana irin baƙin ciki da kishin da ta ji a lokacin ba. Wani irin ɗauke kai tai tana aje numfashi a hankali, hakan bai hana ta ƙarasowa cikin ɗakin ba. Jikinta rawa yake sosai, kamar tire ɗin da ke hannunta zai suɓuce ya faɗi. Cikin sarƙewar zuciya ta duka ta aje tire ɗin. A sannan ne Talba ya saurin zare hannunsa daga na Aminatu, ba don yana tsoronta ba, don dai baya so kawai ya ɓata wa ɗayan rai ne, domin ya san za ta ji zafi. Aminatu ta ɗaga kanta daga jikinsa ba tare da ta kalle ta ba. Ya jikin naka? Ta faɗa idanunta maƙale da hawaye. Sai ya ji tausayinta ya kama shi, Domin Laila bata taɓa gwada kishi da wata ko wani akan komai ba, balle akan Talba. Sannan wanda bai saba fuskantar zafin baƙin cikin kishi ba, zai ji kamar zai haukace ne idan ya kusance shi. Na ji sauƙi sosai. Abinci kika kawo? Eh, amma na ga har ka karya ma. Ta faɗa tana kallon kulolin da Aminatu ta kawo, sannan ta miƙe tsaye. Ina son na magana da kai. Aminatu na jin haka sai ta tashi riƙe da wayar ta fice bata ko kalli Laila ba. Sai da ta fice sannan Talba ya kalli Laila ya ce, akwai matsala ne? Ta limshe ido, hawa yana sako mata. Ni kaɗai nake da matsala. Na kai wani mataki da babu mai fahimtar yarena a yanzu. Ni kaɗai na san yadda nake ji. Ta yi saurin rufe bakinta saboda kuka da yake son ya ci ƙarfinta. Talba ya nuna mata kusa da shi. Zauna a nan. Ta zauna har lokacin hawa yana sauko mata kamar ba gobe. Me ke damunki? Abubuwa da yawa, amma a yanzu abin da na fi buƙata shine ka kasance tare da ni, saboda na san Daddy ba zai fahimce ni ba. Talba ya ɗauka Laila tana magana da shi ne saboda Aminatu. Hakan yasa ya ce, Laila, na san kina jin kishi, kina jin damuwa. Amma ina so ki sani, ba ƙaunar ki ne ba na yi ba. Akwai wasu ɗabi'u da halayenki da ba na so. Kuma saboda na auri Aminatu ba shi yake nufin ba na son ki ba. Ina son ki, ina son ta, kowa da matsayinsa. Sannan ina son ki sani, ina son ki ko a wani irin hali. Ta share hawayenta tana ɗan murmushi. Zan tafi gida, Allah ya sawaƙe. Amin. Ya amsa yana karanta yanayinta da ke nuna akwai damuwa sosai a tare da ita. Da kallo ya bi ta har ta fice, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya busar da iskar bakinsa. Tana fitowa daga ɗakin ta samu Aminatu a tsaye a bakin ƙofa riƙe da wayar Talba. Wani irin abu ta ji ya soki zuciyarta. Duk yadda ta so ta yi controlling ɗin kanta ta kawar da komai a ranta sai ta kasa. Ji take kamar a ce akwai wuƙa a kusa da ita ta daɓa a Aminatu. Sai dai bata iya ce mata komai ba, ta nufa hanyar fita daga wadin tana haki kamar wadda ta yi gudu. Komawa ta cikin mota ta ɗauki wayarta ta kira Ali. Sai da wayar ta yi dab da tsinkewa sannan ya amsa kira. Yau kuma an tuna da ni? Rintse ido ta yi, wani sabon kukan na ƙwanƙwaso mata ƙofa. Ali, Ali, ina son magana da kai. Yanayin yadda ya ji muryarta ya san ba lafiya ba. Ok, kina ina yanzu? Ina asibiti. Za ki iya zuwa Kofi Santa mu haɗu ko kuma in same ki a asibitin? Zan same ka a can yanzu. Ok. Ta katse kira, sannan ta jingina kanta da sitiyarin motar ta fashe da kuka sosai. Sai da ta ɓata kusan minti 20 a haka kamun ta yi wa motar ki ta fice daga asibitin. Kai tsaye inda suka yi za su haɗu ta isa. Ko da ta fito daga tata motar yana tsaye a jikin motarsa yana jiranta. Ganin yanayin ta yasa ya ƙaraso kusa da ita. Laila, lafiya kuwa? Kawai ina buƙatar wanda zan magana da shi ne. Ba ni da kowa yanzu. Aminiyata ta munafurce ni. Mom kuma ba za ta fahimce ni ba. Daddy da Talba kuma za su tsane ni. Magana take hawa yana wanke mata fuska. Koma cikin motar ki mai magana. Ya faɗa yana zagaya ɗaya ɓangaren. Sai da ta buɗe motar ta shiga sannan ta fara tunani. Anya ya kamata ta faɗa masa? Idan ta faɗa masa zai sama mata mafita? Ko kuwa za ta ƙara tura kanta a haɗari ne? Me ya faru, Laila? Ya faɗa yana kallon ta cike da damuwa. Sai ta ƙara share hawayenta. Ta ja mayafinta ta gyara fuskarta. Tissue ɗin da ke gaban motar ya miƙa mata, sai ta karɓa ta gyara hancinta. Ba komai, dama ina buƙatar wanda zan magana da shi ne. Eh, gani nan za ki iya magana da ni. Ta ƙirƙiro murmushin da bata san ta ina ta samo shi ba. Magana ba ta da wani muhimmanci, domin yin ta ba zai canza komai ba. Wataƙila kuma zai canza fiye da yadda kike zato. Ba zai canza komai ba. Ya riga ya aure ta, kuma ba sakinta zai yi ba. Babu abin da zai canza. Ta juyar da maganar zuwa ga Aminatu, a ƙoƙarinta na ƙwata kanta daga wace magana ta farko da ta yi. Kallon ta yi ba don ya gamsu da abin da take faɗa ba, domin matsalar Aminatu ba sabuwar matsala ba ce da za ta sa Laila a cikin wannan halin da take a yanzu. Kuma idan har matsalar Aminatu ce, me ya kama Dina a ciki, har take faɗar Daddy zai yi fushi da ita, Talba zai tsane ta? A take zuciyarsa ta raya masa akwai abin da take ɓoyewa, sai dai bai nuna mata ba. Laila kenan. Shure-shure dai baya hana mutuwa, kuma saura ƙiris. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.